الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shugaban wannan guri wanda ya gayyace ni bayan ya tattara kayansa gaba ɗaya zuwa fadar Allah da manzon Allah, sai ya kamata a zo nima in shiga sahu don mu tafi tare. Dokta kuma shugaban wannan asibiti wanda har na ji an masa kyakkyawar addu'a, sannan yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, na yi godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta annabin rahama mai kwarjini da kamala Muhammadu dan Abdullahi, wanda arzikinsa ne har muka zauna muka kira Allah sannan muka kirawo shi. Na yi murna ƙwarai da aka gayyace ni mu zo wannan guri in gabatar da lacca akan tsoron Allah. Alhamdulillah, kafin mu zo nan mun san shi addinin musulunci dai kamar yadda mutane suke, malamai suke fasara iri-iri, an kafa yana da ginshiki guda biyar. Na farko, shaidawa da ƙudurcewa a zuci babu abin bautawa da gaskiya, bauta ta haƙiƙa, bauta ta ibada, sai Allah, wanda yake shine shi kadai. Wannan ne yasa baya gori, amma yayi wa manzon Allah baiwa, ya ce ya bashi sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, ita ce Fatiha. Wanda Fatihan nan ka ɗauki Alƙur'ani ka sa akan sikeli, ka ɗau Fatiha ka sa akan wannan sikelin, ita kaɗai sai ta rinjayi Alƙur'ani, saboda ita ce mabuɗi. Duk mutumin da ya hau kan babur ko mota yana da buƙatar makulli wanda zai buɗe don yi tafiya, in kuma bai buɗe ba sai dai ya zauna a wajen. To Fatiha ita ce mabuɗin Alƙur'ani. Idan muka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya cancanta da bauta ta haƙiƙa, ba ta shirme ba. Akwai gaishe-gaishe da ake wa manya, amma wannan ba na bauta ba ne. Amma na bauta na haƙiƙa Allah, ka amince cewa shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ba kuma haɗuwa aka yi aka zaɓe shi ba ko aka ɗora shi akan kujerar da yake kai ta allantaka. A'a, ba shi da farko, ba ka san farkon kuma ba ka shi. Kamar da wannan ta makarantun islamiyya ma malaman mu sun koya mana. Sannan yadda da Annabi Muhammad, wannan annabi babu wanda ya san shi haƙiƙanin sani banda Allah. Duk inda za ka shiga ka fita, hadisi ko za ka haddace 100,000 a kanka, baka san manzo Allah ba. Wanda ya halicce shi ɗin nan shi ya fi ka sanin su, shine Allah. To in ka yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, bawan Allah ne, kai imanin cewa shi ɗan asali ne, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har kan mahaifinsa Sayyidina Abdullahi, kai imanin cewa yana biyowa ne daga wannan tsatson mutumin kirki zuwa nan zuwa nan har ya zo kan Sayyidina Abdullahi da Sayyida Aminatu. Kuma mun sha bamban da wasu bayin Allah wajen fahimta. Mu a wajenmu duk wanda ya ce da mu a ina iyayen annabi suke, za mu ce suna lahira, ba za mu ce suna wuta ba, don ba mu gani ba. Da farko mahaifin manzo Allah, an Allah ya karɓi ransa a hanyar Madina, annabi yana ciki, babu wani annabi a lokacin.
Ba aiko manzo sallallahu alaihi wasallama ba, balle a ƙaryata ko a gasgata yana ci. Mahaifiyarsa shekara 6 ne sama ko ƙasa, Allah ya karɓi ranta, ba aiko shi ba. To Allah yana cewa ba ma azabtarwa har sai mun aiko da jakada. Wato Allah baya azabtar da mutane sai ya aiko da manzo. In sun ƙaryata shi, shi kuma ya kama su da wannan laifin ƙaryatawa. To bai da cewa annabi ɗan dangi ne, iyayensa kubutattu ne daga dukkan wani aibi. Da yake duniya yanzu ta cika da lalibe-laliben karatu, tunda mutane yanzu ma ba karatun suke na zaure ba, karatu suke na kwamfuta kawai. Sai mutum ya ɗau kwamfuta ya duba wani abu da wani babban malami ya rubuta, an jima shi ma ya zama malami. Sai tsaya shiga jayayya, bai yi karatun ba, babu foundation a karatun, illa abin da ya iya kawai jayayya. Zai iya kama larabci yanzu ya yi kai ka ce kamar me, amma da ya tafi makarantar zaure sai mu dinga masa dariya, bai ma san karatun ba. To mu yadda cewa wannan annabi mai girman daraja ba wanda ya san shi hakikanin sani sai Allah. To in ka san annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai kai koyi da irin karantarwarsa. Da addinin musulunci ya zo, bai taho gaba ɗaya ba, sallah, azumi, zakka, hajji, a'a, a hankali ya taho. Kai ma ka tafi a hankali. Baya yiwuwa da wanda ya sani da wanda bai sani ba zama daidai. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna? Ba zai yiwu ba. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba zai yiwu su zama daidai? Ba zai yiwu ba. Kai ma da baka sanin ba, yanzu ne ka sani. Ayoyin da nake so na ja mai gabatar da jirgi ya gama, ba ma sai na gama ko da guda ɗaya ba. Dama ya riga sun shirya, kun shirya kayan ku, shi sa nake dama kun shirya kayan ku za ku fadar Allah da wajen manzo Allah ko gayyace mu zo mu tafi tare. Tabarakallah. To sai kai da sallah. Sai sallah wani abin sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayoyin Alqur'ani da Allah ya saukar masa mafi yawa a nan ƙasa, a cikin iyalansa, a fadarsa, a masallacinsa, a ɗakinsa, in yana cikin tafiya, mafi yawa duk sun sauka haka. Amma a sallah sai da Allah ya gayyace shi ya je inda zato ko tsammani bai je ba, ya karɓo mana sallolin nan guda biyar, wanda da 50 ne suka dawo biyar, amma kowane ɗaya sai aka ƙara lada tara, saboda ladan 50 ɗin ta cika. In kun yi aiki guda ɗaya zai ƙara muku, to ƙarin an maida maka da shi ladan 50 ɗin ta farko, wanda tsakanin Annabi Muhammadu da Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam yana cewa je ka a rage maka, na san kana da kima da girma a gurin Allah, har sallah ta dawo guda biyar. Bayan sallah, idan sallah da ta zauna ga tauhidi, kaɗaita Allah. To kaɗaita Allah nan na fata mutane su gane yanayin tauhidi. Akwai masu matsawa kullum idan kana so ka nuna wa mutum hanya mai kyau, ka gan shi a hanya mara kyau, to ba tsawa za ka yi mar ba, ba bakar magana za ka gaya masa ba, ba kushe masa za ka yi ba, a'a, zaunar da shi cikin nutsuwa. Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Duk wanda zai wa'azi a yau, duk matsayinsa a duniya bai kai Annabi Musa alaihi salam ba. Kuma a yau duk wanda za ka yi wa wa'azi, sarki ne, ɗan siyasa ne, ɗan tajiri ne, wani ɗan zaman zaune gari banza ne, shegantakarsa ba ta kai ta Fir'auna ba. Allah ya san Fir'auna ba zai imani ba, amma sai ce da Annabi Musa alaihi salamu, Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Idan kun je gurin Musa a Fir'aun, masa magana mai taushi. Ba ka samun mutum a fadarsa ka yi matsawa, yana kan gadon mulkinsa, yana kan ganiyar siyasarsa, yana kan ganiyar gadon mulkinsa, yana kan ganiyar gwamnansa, yana kan ganiyar ministansa, ka fada mar masa hankali. Ɗan uwanmu wani dokta yana cewa da aka ba da magani, tunda nan likitoci ne ga kunan da yawa, magani mai ɗaci yana da wahala guri mai sha, sai ya rutse to ya canza fuska, sai masu hikima sun suka yi capsule, sai aka ɗure mai ɗacin a ciki. Leda da ta lallaba mai ɗacin ba ta da ƙarfin, ba ta da yadda za ta cutar da mara lafiya, sai aka ɗure mai ɗacin, sai ka sha ka haɗiye, in ya so in ya fashe ɗacin ya fita a can ciki. Sabanin ka zuba ɗacin ka canza fuska ko ka furzar. Kuma ‘yan yara ƙanana sai ake musu mai zaƙi da sun sa a baki. To mu ɗauki kanmu yara ne mu ƙanana yanzu, tarbiyyar mu ake muna tasowa a hankali, shi yasa sai ake mana mai ɗan zaƙi zaƙi, saboda shi yaron ma har ya fara gane mai zaƙin, ya kuma fara gane mai ɗacin. In zai sha mai ɗan zaƙi zaƙin har ma cewa buɗe baki ma ke don a samar, saboda akwai ɗan zaƙi zaƙi amma ciki magani ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikakken likita, babban likita, babban malami wanda ba a yi ba kuma za a yi masa ba. To shi ya zo mana da wannan addinin, bai matsa ba cewa mu tafi a hankali, kamar da shi ma a hankali ya tafi. Ku yi haƙuri, na ga ba jahilai ba ta aka tara a nan, duk masu karatu ne. Wani ya zo gurin Annabi ce, ya Rasulullahi, ina da sha'awa, ko abin izini zina na zina, ba na yi mallaka kaina. Sai aka yi ci a kansa, Annabi ya tafiya da shi matso, sai zo kusa da manzo Allah ya zauna. Sai Annabi ya ce, me kace? Ya maimaita abin da ya faɗa. Ya ce, kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce, a'a, ai ba ma wanda zai so. Kana so a yi da ƴarka? Ya ce, a'a, kowa ma ba zai so a yi da ƴarsa ba. Ƙanwarka, yi masa lissafi. To duk wanda ka gani kaza ce, kaza ce, kaza ce. Sai manzo Allah ya dafa girginsa ya ce, Allah kai masa gafara, Allah ka shirye shi. Daga wannan addu'ar sai abin ya fita a ransa gaba ɗaya, saboda ya gaba da babban likita. Inda bai gaba da babban likita ba, me za a sai a mai duka. Yanzu ka je zauna, ka je makarantar malamanmu, kawai ka ce da malam alga ta malam ka ban izini yin zina, sai wani ma ke ka wurin. Shi watakila iya haka yanayin sa yake. Ina wanda ya zo yi sallah ya yi fitsari a masallacin manzo Allah, aka yi ci a kansa, Annabi ya ci da shi, ya gama a ciki a kawo guga mai ruwa a ciki a zuba a wurin. To likita ne da ya tashi ɗin nan an matsawa ya miƙe sai ɓata mutane da fitsari. To a bashi ya yi a guri guda, a kayan ruwa a zuba an wanke. Sai da ya gama Annabi ya ce masa, bawan Allah, kaga nan bai dace da fitsari ko kaza ko kaza ko kaza ba. Annabi ya masa bayani. Kawai don jin daɗi mai yi sai ya ɗaga hannu ya ce, Allah ka yi min gafara ni da Muhammadu ban da sauran. Saboda mai Annabi ne malaminsa ya koya masa karatu. To duk kafin mu zo ga maganar tsoron Allah sai mun san a ma musulunci ya kafu. Bayan shaida ba, tun da yanzu a cikin kafiran nan sukan yi gishiri su ce giram kaza ne, sukari buhunsa su ce giram kaza ne, shinkafa su ce giram ɗinta kaza ne, magani su ce giram ɗinsa kaza ne, ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. A ai mu ya kamata ma mu yi. Amma a garin yin ya sai mu je mu buɗe sto mu ajiye, mu sa wani ƙarfe mu tura ya rago shinkafar rabin kwano. Amma wanda ya kira ba musulmi ba ne, shi ba ma maganar lahira ce a gabansa a kawai so yake kwatanta abin da ya yi niyyari kasancewa haka abin yake, ko da baya tsoron Allah. Kaga wannan daban.
Ta Allah ya da manzo Allah, tsaye da sallah, sai ba da zakka. Ita zakka takan rage kyashi, takan sa zaman lafiya. Ba zakka ba, yau Asabar, yau Lahadi nan, ko jiya Asabar da yau Lahadi, wani mai shusha ne na wankewa, na wucewa ƙofar gidanka, kana ajiye mata takalma guda huɗu biyar yana wankewa. Kullum ba zai fatan a yi maka satar takalmi ba, so yake Allah ya hore ma kullum ka dinga sayan takalma, saboda yana samun a jikinka. To haka zakka, bayan wanke dukiya da take, tana wanke maka zuciya. Kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Tana wanke ma zuciya, tana wanke maka dukiya. To kuma takan sa maka soyayya tsakaninka da makota ko ɗan uwanka ko mutanen gari. Wannan kenan. Kun ga zakka, ita zakka daban, kyauta daban, rance daban, sadaka daban, aro daban, jingina daban. Kowanne akwai matsayinsa inda shari'a ta ajiye shi. To sallah ita ce tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. In wani ya kama sallah da kyakkyawan niyya, ya zama musulmi. Barinta kuma kafirci ne. Ita ce sahabbai suka haɗu gaba ɗaya, duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Wannan zakka da muke magana sai azumi na Ramadan. Azumi na Ramadan wata ibada ce da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya, duniyar kowa da kowa, namiji da mace, ɗa da bawa. Maganar azumi yadda yake kan ɗa haka yake kan bawa. Kuma ana so a koya wa yara su taso da wannan kafin su masu girma su saba da irin wannan. Sannan ana nuna wa mawadata masu cin abinci duk lokacin da ransu yake so su gane ashe mayunwacin da ya zo wajensu yana neman abinci, ashe yunwa ce ta koro shi da gaske. Wannan mai hali ne, ga abincin a gabansa, amma yaya zai yi? Duk wanda ya ga dama zai ci. To sai ga doka a kansa, shi ma kar ya ci. Yadda talaka kar ya ci, shi ma mai halin kar ya ci. To ran da ake cin abinci ba azumi, wani ya zo ya tsuguna yana jiran zai rage ya bashi, zai tuna azumin da ya yi, ya ji yunwan nan na ibada. Wannan mutumin ma ba da wasa yake ba, shi ma yunwa yake ji. To sai ya ƙoƙari ga ya ciyar da shi daidai gwargwado. To sai aikin hajji. To aikin hajji shine na ƙarshe mai hali, zakka mai hali, aikin hajji mai hali. To hajji ta haɗa mu gaba ɗaya waje guda. Duk wani limami na sallar na masallacin anguwa, duk wani limami na masallacin juma'a, duk wani limami na idi, to ga wani babban fili, a zo a haɗu a wannan waje inda Allah ya haɗa Annabi Adamu alaihi salam da Asaida Hauwa lokacin da suka bar aljanna. Kar ka ce Allah ya koro Annabi Adamu, kar ka ce Allah ya koro Asaida Hauwa, a'a, ba koro su yi ba. Hikima ce daga Allah, da ba su zo ba da ban ganka ka ganni ba. Hikima ce daga Allah. Allah baya korar annabawa, duk wanda aka kora mai laifi ne. Amma tsakanin Allah da annabi Adam, fa asa Adamu rabbahu fagawa, ba ruwanka da nan, ci gaba, sun majta babu rabbuhu. Wancan cewa Adam alaihi salam yayi kaza, a'a. Nakan yi misali, kwamishinan 'yan sanda ne sai kira wani DSP, sai ce zai kira masa assistant nasa. Ya duba takarda, ya ce wannan assistant sha-sha-sha, haka ake rubuta, haka ake aiki? Kai wa je kira min sha-sha-sha nan. Ya tura mai anini uku ya kirawo assistant commissioner of police. Idan ya je cewa zai kai shashashen assistant commissioner, commissioner ya ce gaba. Haka zai gaya ma? Sai ya tsara ma. Shi ranka daɗe, mai gida yana kira. Wancan kalmar da ya faɗa ba ruwansa cewa shi kaza ne, shi kaza ne, a'a.
Da Allah ya ce Annabi Adamu ya ci itaciya da shi da Hawwa'a, wani abu ya faru wannan tsakanin su, ba ruwana, kai ma ba ruwanka, ka ci gaba kawai abin da yake gaba. Sun maji ta baku rabu fata ba alai wa kai ma da kai laifin aka yafe maka, ba ruwan kowa. Allah ne tsakaninka da shi, tsakanin Allah da bawa ba a shiga. To tabarakallah, a nan Annabi Adamu alaihi salam, Hawa ta fito daga Jidda ta yi filin Arafa. Sayyidina Adamu alaihi salam ya fito daga Sri Lanka ya taho a kafa, sai hangi mutum a wannan rana, hangen mutum na farko da ya yi fito wasu gidan aljanna. A wannan rana Hawa hangen mutum da ta yi fito wata da gidan aljanna, ta gane Annabi Adamu ne, shi ma ya gane waccan Hawa ce. Suka rungume juna a filin Arafa, shi sa aka sa filin Arafa. A nan Annabi Adamu ya gane ta, a nan ta gane Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. To suka gangaro Muzdalifa, a nan suka yada zango. Shi yasa nan taso daga Arafa ake zuwa nan Muzdalifa a sauka, a yi magariba, a yi isha'i, a ambaci Allah, a kwana ko a raba dare yadda gwargwadon yadda hali yi. To wannan fili Allah ya haɗa mu gaba ɗaya. Ba mantawa ne ba a baya da ne magana sallah. Allah ya haɗa mu a sallar azhar asuba kai. Ana gane jam'in saboda shi, saboda haka manzo Allah ya nuna cewa salloli biyu ba na munafikai ba ne. Sallar asuba cikin jama'a, sallar isha'i cikin jama'a ba na munafikai ba ne. Almunafiqu la yusalli al-fajr wal atmata. Da an san abin da Allah zai bayar na ladan sallar isha'i cikin jama'a da asuba cikin jama'a, da ka taho ko da jan ciki, ka tashi ka faɗi ka ja ka zo kai sallah. Idan mutum ya yi sallar isha'i cikin jam'i kamar ya yi tsayuwar dare. Yanzu da ka yi tahajjudi na awa 3, ka taho gida ka gaji, ka yi bacci baka tashi ba sai daga rana ta fito, ka rama sallah. Raka'a ta yi fijirin ka guda biyu ta fi tahajjudin awa 3. Raka'a ta yi fijirin nan, annabi ya ce hairun min ad-dunya wa fiha. Kuma a tambayi matarsa a sai da Aisha cewa ta yi ba ta taɓa ganin annabi yana gaggawar nafila raka'a biyu irin raka'a ta yi fijiri. Ta ce ni sai in ga kamar ma bai karanta Fatiha ba, saboda gaggawar ya sauri ya yi ta, saboda ƙarfinta da matsayinta. Ta ga mutum ya je ya yi tahajjudi awa 3, zai dawo gida ya bacci, ba zai farka ba sai 7 na safe. In ka masa magana sai ce ya yi tahajjudi, wa ya saka? Ba wanda ya saka. Ka yi wannan kuma ka bi wancan, in ba hali ka bari. Amma sallar isha'i na cikin jama'a da asuba cikin jama'a tana da ƙarfi. To Allah ya haɗa kanmu a asuba. A nan ne za mu gane marar lafiya da wanda yi tafiya da wanda ya makara. Saboda shi addinin musulunci ya haɗa kan al'umma ne waje guda. Yanzu ne muke rabuwa, kuma wannan rabuwa da muke ta gangance ba ta gaske ba ce. Kowa neman girma yake buƙata. Shi yasa yanzu gaba ɗaya in kun lura hadisin annabi ya zo, Allah yana ta ɗauke malamai, Allah yana ta ɗauke malamai sai masu karatu. Karatu ka yi sai ka yi awa 4 kana larabci, amma kai ba malami ba ne, don baka tsoron Allah. Wancan da kyar yake zaune a zaure yake yi, amma akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Ma'amalarsa gaba ɗaya ka san ta tsoron Allah ce. Kai ba karatu naka na jayayya ne,